Assalamu alaikum ya ‘yan uwana musulmi maza da mata, ga wata dama ta same mu, karka sake karki sake a bar mu a baya wajen taimakawa marayun Allah. Wannan yasa ƙungiyar Alma'awa ta shirya wata gidauniya don rabawa marayu kaya. Ta fara wannan hidima ne a shekara ta 2021, inda ta rabawa marayu 23 kayan sawa da kayan abinci. A shekara ta 2022 kimanin mutane 48 suka samu wannan kyauta. A shekara ta 2023 ƙungiyar Alma'awa ta rabawa mutane 73 kaya. Gaba dai gaba dai a shekara ta 2024 mutane
Wanda Allah ya mai izini a cikin manzannin ma sannan ya yi magana, shi ma sai dai ya faɗa abin da ya dace, abin da ake so. Annabi a nan sai ya ce manzannin ma abin da za su ringa faɗi kawai shine Allahumma sallim sallim, lokacin da aka zo a ainihin wato gaban sirati. A wani lafazin hadisi ya ce thumma yu'ta bil jisr, za a zo da wata irin gada, wannan gadan a sanya ta a saman sirati, a saman wutan jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi menene wannan jisr, sai ya ce wata irin hanya ce da ake bi mai ɗan bala'in hatsari, tana da bala'in hatsari. Domin suka ce a hadisi wannan siraɗin bai kai kaurin silin gashin kai ba, a kauri kenan, a kaifi ya wuce takobi kaifi. Ba a san takobi ba fa, kawai ana ji ne amma ba a sani ba. A nan gurin ba ana kere-kere ba, ai ba takobi ake kerawa irin takobin da ake maki lissafi ba. Ita wannan takobin da ake lissafi, da za a ɗauki wannan fallon a ɗora takobin a kai kawai, ɗora wanda aka yi, nauyin takobin zai yanka takardar, nauyin kawai zai keta takardar ya yanka ta. Irin makamin nan ne da ake ce ma wato gaya ma jini ni na wuce, wacce in ta tashi tana tsinka jijiya da ƙashi komai ƙarfinsa. Wannan ita ce takobi. Takobi ke a sare ma mutum kai ka gan shi a tsaye, sai can bayan mintoci sai ga kan ya faɗi daban, gangan jikin ya faɗi daban. To takobi ke. To ba cewa aka yi siraɗin kaifinsu daidai da wa da takobin ba, cewa aka yi tafi kaifin takobi. To kaji malam, a gefe da gefe na jahannamin mala'iku ne kewaye da ita da waɗansu irin ƙugiyoyi waɗanda wanda ya zo wucewa ana kai mai cafka, ana kai ma mutum cafka akan wannan siraɗi. Wani ya dace, wani kuma ya faɗa ciki, wani kuma bayan ya sha ainihin wato jagwalgwalo, an jagwalgwala shi ta kowane fuska, sannan Allah ya sa yana cikin waɗanda za a ceta sai ya tsallake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai waɗanda za su wuce yanda ka san kaman suna kaman kyaftawar ido, waɗansu su wuce kaman suna kaman ainihin wato iska, wasu kaman walƙiya, wasu kaman irin masu tafiya akan ingarmar doki, haka za su wuce. Annabi har ya ce akwai waɗanda su kuma za su wuce ne da jan ciki, na ƙarshe da jan ciki zai zo ya wuce. Shine irin mutumin da zai ce ya fi kowa dacewa, ma'ana shine wanda Allah ya fi so a cikin duk mutanen da aka zo yau a kiyama. Idan ya ga ya ja ciki ya tsallake ya sha da kyar. Ya ku uwa masu albarka, sani za a zo ma da mutum ayyukansa a ainihin wato wannan yini. Za a zo da ayyukan mutum a wannan yini na kiyama. Azumi zai kasance a gefen dama na mutum, zakka ta kasance a gefen hagu, Da ayyukan alkhairi da sadaka da ababen da ake yi wanda Allah yake so, da kyautatawa, kyautata ma marayu da gajiyayyu, su kuma za su tsaya a gefen ƙafan mutum. Za a zo ma mutum ta gefen kansa, sai sallah ta ce babu hanya. Sallah za ta ce ba hanyar da za a isa zuwa ga wannan bawa. Za na so a gaya mana da sallanmu da azumi da zakka da ayyukan alkhairi a kabari masu suka gewaye mutum. Sadaka, sallah, azumi, na'am, ayyukan alkhairi su za su gewaye ki a cikin kabari malama. A zo miki ta gefen kai, sallar ki ta tare ta ce ba hanya. A zo ta gefen dama, azumi ya ce ba hanya. A zo ta gefen hagu, zakarki ta ce ba hanya. A zo ta gefen ƙafafuwa, ayyukan alkhairin ki ce ba hanya. Ayyukan alkhairi na sadaka kamar irin wannan da ake yi, na sadar da zumunci wanda ya yi ƙaranci, na yin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna wanda kullum ana ta yi. Waɗansu suna fahimta, waɗansu ba sa fahimta. Allah ka sanya mu daga cikin masu fahimta. Da kyautatawa zuwa ga mutane, su ma duka sai su ce ta gefe na babu wurin da za a shiga a riski wannan bawa. Wannan hadisi ne ingantacce a cikin Sahih at-Targhib. Wa amma fi yawmil qiyama, amma ranar kiyama, fa yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan. A cikin aljanna akwai wata ƙofa da ake kiran wannan ƙofar ar-rayyan. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu azumi kadai za su shiga ta wannan ƙofa ranar tashin alkiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayru. Kuma bayan masu azumi to babu wanda zai shiga ta wannan ƙofa ar-rayyan. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗi, ya ce man anfaqa zawjaini fi sabilillah, duk wanda ya ciyar da dangin abu guda biyu dan Allah, ma'ana man salla salataini, wanda ya salloli guda biyu dan Allah, aw sama yaumaini, ko yayi azumi na kwana biyu dan Allah, aw tasaddaqa marrataini, ko yayi sadaka har sau biyu dan Allah, nudiya fil jannati ya Abdullah. Za a kirayi irin wannan mutumin a cikin aljanna a ce ya kai bawan Allah, ko a ce ya ke baiwar Allah. Hada khairun, wannan abin da kika yi alkhairi ne, abin da ka yi alkhairi ne. Faman kana min ahli sala du'iya min babi sala. Wanda ya kasance aikin da ya yi na alkhairi ta ɓangaren sallah ce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kiraye shi ta ƙofar masu ainihin wato yin sallah. Sai a kiraye shi ta ƙofar sallah a ce shigo aljanna ta nan. Wa man kana min ahlil jihadi du'iya min babil jihad. In ya kasance kuma ta ɓangaren ƙoƙari ne a abin da ya shafi addini ko a fagen daga, to shi wannan sai a kira shi ta ƙofar masu jihadi, a ce mai shigo aljanna ta nan. Wa man kana min ahli sadaqa du'iya min babi sadaqa. In kuma ya kasance daga al'amarin sadaka ce, daga masu yin sadaka ne, su kuma sai a kira su ta ƙofar masu ainihin, ta ƙofar masu yin sadaka. Ƙofar aljanna ce, amma masu sadaka kawai ke shiga ta wannan ƙofar. Wanda ya ba da ya kuma sake bayarwa so biyu, shi fa ake magana a kai, ba wanda ya bayar so ɗaya ba. Kar ka bayar so ɗaya ka noke, ka ƙara bayarwa, haka ake buƙata. To ga romar da ake samu ga mutumin da ya bayar kuma ya sake bayarwa. Wa man kana min ahli siyam Wanda kuma ya kasance yana cikin ahli siyami ne, ma'abota azumi, to shi kuma du'iya min babin Rayyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kira shi ta ƙofar da ake ce ma Ar-Rayyan. Wa yati siyamu shafi'an li sahibi yawm al-qiyama. Wannan azumin zai zo a matsayin mai ceto ga ainihin wato ma'aboci yin azumin ranar kiyama. Zai tunkuɗe mishi azabar kiyama, wanda dama wannan yana buƙatan hakan. Azumi zai zo yana neman ceton Allah ranar kiyama ga mai yinsa, kuma Allah zai ansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil 'abd yawm al-qiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da azumi da alqur'ani za su yi ceto ranar tashin alkiyama. Kina azumi, azumi zai cece ki ranar tashin alkiyama. Kina karatun alkur'ani, alkur'ani zai cece ki ranar tashin alkiyama, zai cece ka. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda azumi zai cece su. Allah, ka sa mu zama cikin waɗanda alkur'ani zai cece su. Ƙur'ani na ceto, azumi na ceto. Sai kika yi azumi kuma kika karanta wa alƙur'ani, idan baki samu wani gefe ba, sai ki samu wa? Sai ki samu wani gefe. Shi yasa yana daga cikin ayyukan alkhairai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake karawa idan goman ƙarshe ta shiga Ramadan shine karatun alƙur'ani. Inda kana karatun alƙur'ani so nawa? So ɗaya. To yanzu sai kai ƙoƙari ka mai da karatun alƙur'anin ya zama so biyu ko so uku ko sama da haka, da gwargwadon abin da za ka iya. Idan da kana ainihin wato yin karatu na alƙur'ani da safe ne kaɗai, to yanzu sai ka koma kana yi da safe, ka yi da hantsi, ka yi bayan azur, ka yi bayan la'asar, ka ɗan ci shinkafa da wake a tsakanin magariba da isha, ko kuma ka sha shayi da ɗan abin da ba za a rasa ba na kankana. Bayan isha'i an dawo, sai ka ɗan yi tofin da abinci, sannan kuma sai ka karanta alƙur'ani kafin ka ɗan ka gida kaɗan zuwa lokacin tahajjudi. Karatun alƙur'ani yana da muhimmanci a gangan jikin ɗan adam, har lafiya yake ƙara mai. Sannan bugu da ƙari kuma zai cece ki ranar tashin kiyama. Azumi zai yi ceto ranar tashin alkiyama. Azumi zai faɗa ranar tashin alkiyama ya ce, ya Ubangiji, ka bani ceto na waɗannan bayin. Kaga Ubangiji ta'ala zai ba su dama su yi ceto. Wasu yamu wiƙaya, wannan azumin fa kariya ce, garkuwa ce, tana sha makance mumini daga wuta ta shafe shi. A hadisin kudusi, Allah mai girman ɗaukaka da kanshi ke faɗi ya ce, asiyamu junna, azumin nan garkuwa ne, yastajinnu bi al'abdu minan nar, azumin nan zai zame ma mutum bawa garkuwa daga wuta ta hanyar da bawan ba zai shiga aljanna ba. Wa huwa li, Allah ya ce azumin nan nawa ne, wa ana ajizi bihi, kuma ni ne zan ba da sakamako na wannan azumin. Shi ko azumi na hakika da ake ce ma azumi, malam, ya ƙunshi al-ikhlasu, cikakken taka tsantsan da yi domin wa? Domin Allahu subhanahu wa ta'ala. Yana ƙona dukkanin zunubai, ya rusa su, ya goge sabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani da aiki don neman lada a ciki, to an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa, ko za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wa man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani da kyautata aiki da neman lada a ciki, za a bashi, za a gafarta masa zunubansa, ko an gafarta mai abin da ya gabata na zunubai. Wa man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayu a ainihin wato Lailatul Qadari, ya dace da Lailatul Qadar, yana mai imani da kyautata aiki don neman lada ga Allah subhanahu ta'ala, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wannan hadisin Bukhari ne da Muslim. Ashe azumi alkhairi ne a gare mu. Sannan yin sallah a Ramadana a cikin azumi, tsayuwa a Lailatul Qadari, duka waɗannan suna da fa'idojin. Za a gafarta maka, za a gafarta miki abin da ya gabata na zunubanki, yake ‘yar uwa mai albarka. Ku kalla Lailatul Qadari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ana samunta ne a goman ƙarshe, a goma na ƙarshen Ramadan. Kuma ya ce ana samunta a cikin mara, ko dai dare na 21 ga watan Ramadan, ko dai dare na 23 ga watan Ramadan, daren da ya gabata kenan yana ciki, ko dai dare na 25 ko da 7 ko da 9. Ku nemi Ramadan, ku nemi Lailatul Qadr a waɗannan lokutan. Masu wayau suna raya gabaki ɗaya dararen guda 10, shi yasa sai su koma masallaci, wasu su tare sun shiga itikafi domin a mori waɗannan lokuta a dace da Lailatul Qadr. Ba gaskiya ba ne wanda ya ce maka Lailatul Qadr tana da wata alama wanda za a buɗe maka duniya, in ka tashi ka ringa hango Ka'aba daga kwaru. Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Akwai alamominta da aka ba da labari na daidaituwan yanayi, komai rana ba ta yin zafi, iskar lokacin sai ta zama mai wani irin nishaɗi da jin daɗi, kuma a saisaice ba damuwa a cikinta. Ka ji gari ya zama a natse da ababen da suka yi kama da haka. Amma wani maganan wai za a ga bishiya ta juya ƙasa, tushenta ya koma sama, wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne jama'a. Ai na san duk kun san dai abin da nake ishara zuwa gare shi, saboda an yi ta faɗin wa'innan. Da haka mu nemi Lailatul Qadari. In ka tsayu a cikin wannan Lailatul Qadarin ka dace da ita, to za a gafarta maka zunubanka da suka gabata. Nana Aisha radiyallahu anha sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in na riski Lailatul Qadari wata irin addu'a ya kamata in yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ki ta faɗin wannan, ki faɗa da yawa. In kika faɗi ki canza wani, ki canza wani, ki canza wani, amma Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni shi yafi yawa, ki ta maimaita shi. Allah ta'ala ya datar da mu da Lailatul Qadr. Bari ma ku ji azumi ko wanda ya yi azumi, yin azumin yini ɗaya don Allah, Ya isar ma mutum ya tseratar da shi daga firgici na ranar tashin alkiyama. Yini ɗaya kawai da kai azumi don Allah ya wadatar da kai, ya wadatar da ke daga firgici na tashin wa? Na tashin alkiyama. Sannan sai ya ainihin wato nesanta ki daga wannan fargabar da ake fuskanta na wurin ƙetare siraɗi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya yi azumin yini ɗaya dan Allah, ba'ada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifan, sai Allah ya nesantar da fuskansa daga shiga wuta tsawon shekara 70, ba shi ba wuta. Da wannan ne ya zama yana daga cikin sunna kada mutum musulmi ya zama ya taƙaita kanshi akan azumin watan Ramadana kaɗai. Kar mu taƙaita kawunanmu akan azumin watan Ramadana kaɗai, mu biyo baya da sitta Shawwal. Akwai azumin sitta Shawwal, wannan sunna ce ta manzan Allah sallallahu ta'ala sallam. Duk bayan Ramadan ta wuce, sai a biyo bayanta da azumin muka guda shida. Hadisai ingantattu ne suka tabbatar da wannan, kuma cikakkiyar koyi ne da biyayya da ɗa'a ma manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A biyo da wannan akwai ainihin wato a azumin Alhamis, azumin Litinin, su ma suna ciki. Domin wani idan har ya gama azumin Ramadan, to ba zai ƙara yin wani azumi ba sai wa? Sai Ramadan. Kuma idan ma Ramadan ɗin ta zo, ana ganin ta rage sauran wata ɗaya ko sati 2, to za a fara aiko da tambayoyi a cikin masallaci. Malam A, ina maka fatan alkhairi da fatan za a tashi lafiya. Mutum ne baya iya yin azumi saboda in ya zauna da yunwa to yana da olsa da ɗaɗɗiya, to yanzu ya halasta ya ciyar? Na gode da fatan za a tashi lafiya. Sai a turo wannan tambayar. A tuntuni ba a yi wannan rashin lafiyar an yi tambayar nan ba, sai da ya rage azumi sauran sati nawa? 2. Kuma fa ba za ta yi wani azumi na nafila ba bayan Ramadan ɗin. Shi ma na Ramadan ɗin gashi tana neman hanyar dojewa. Allah ya gafarta mana. Kar mu takaito a azumin Ramadan, mu biyo ta da sitta Shawwal, azumin Litinin da Alhamis, ranakun da ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah. Akwai ayyamul bir, kwanakin nan na fararen wata, na farin wata, 13, 14, 15 na kowace wata, ya zama ƙari ne akan azuminmu da muka gabatar. Akwai irin yawmu Arafa, akwai Ashura, duka suna ciki. Akwai ma sakakken azumi da mutum kawai zai yi abin shi da karan kanshi, ba wanda ya sa shi. Ha kawai ka nishaɗanta kawai bari ka yi azumi ma Allahu subhanahu wa ta'ala. An tambaya Abu Umama, Abu Umama afwan, ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, wai wani aiki ne ya fi falala ne a wurin Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai, alaika bisawmi fa innahu la adla lah. Na hore ka da yin azumi, ka yawaita daga yin azumi, domin babu abin da yake daidai da azumi, ba abin da yake daidai da azumi. A ƙarƙashin wannan ne na ba abin da yake daidai da azumi cikin ayyuka na falala, malamai suka ce wanda ya karya azumin to ba shi da wata kafara, saboda ba a san abin da zai yi ya zama ya kankare mai zunubin ba, don haka ba kafara. Maganan da ake cewa wai wanda ya karya azumi da gangan sai ya yi azumi 61, Wallahi ba dalili ba ne, saboda ba 61 ba, in za ka yi 61 so 61, wallahi bai wanke laifin da ka yi ba, bai wanke wannan laifin ba. In za ka yi 61 so 61, bai wanke laifin karya azumi da gangan ba. Shi yasa babu abin da yake daidai da wa daidai da azumi a cikin ayyukan alkhairi, kamar yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi sallam ya yi nufin wato yi bayani. Ya ku yan uwa masu albarka, lura da yanayi na lokaci da kuma abubuwan da za a gabatar suna da yawa. Na ce da an ce karatu za a yi, amma saboda yanda aka tsara abin sai ya zama sai dai in ɗauki 'yan gaɓoɓi kawai in yi magana a ƙarƙashin karatun da na ce za mu yi na ceto na azumi. Kuma na zama ina tattare da ɗan yanayi na rashin lafiya ne, don ban ma yi tunanin zan iya zuwa ba tsakanina da Allah, amma kuma gayyatar ta daɗe tun a farkon lokaci. Wannan ya sa na ce insha Allah zan zo. Da ɗan takaitaccen abin da na faɗa, ina addu'a wuraren da na dace da daidai, Allah ya ba mu lada da ni da ku. Wuraren da ya zama na yi kuskure, ina addu'a Allah ya yafe mun, ko kuma ya cire shi a zukatanku, ku zan kun mance da shi kaɗai. Abin da za ku riƙe ya zama shine inda aka dace da daidai ɗin. Kuma a ƙarƙashin wannan ina roƙo ga bayan Allah da suke shirya wannan al'amari da su yi mun uzuri don Allah idan na tashi daga nan in tafi, saboda tsakani da Allah ba na jin daɗi don Allah. Amma ina tare da ku a cikin dukkanin abin da za a gabatar inda aka dace da daidai 100%. Ina addu'a Allah ya sa muku albarka, Allah ya sa a yi wannan taron lafiya a tashi lafiya. Marayu, Allah ya ji kan iyayenku ya gafarta musu, Allah ya kyautata musu makwanci, Allah ya haskaka musu kaburbuka, Allah ta'ala ya sa kaburbukansu ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ya sa ya kare kaburbukansu daga zama hufratin min hufarin niran. Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Waɗanda muke rayuwa tare da iyayenmu kuma, Allah ya sa iyayensu gama da duniya lafiya, mu kuma Allah ya raba mu da su lafiya. Kowa yana da buƙata alkhairi, ina tawassuli da wannan zama Allah ya biya masa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake mai kowa mai komai, da ya ƙaddare mu da haɗuwa a wannan wuri, watan rana da yau 'yan ƙungiyar Alma'awa za su miƙa wa marayu abin da Allah ya hore musu.
Muna fatan Ubangiji Allah ya sa albarka, kuma Allah ya saka ma wa'annan 'yan ƙungiya da alkhairi. Kuma abinda zan ɗan jawo hankali a kai, watan ɗan kaɗan ne tunda babu lokaci. Alhamdulillahi, gashi mun samu mahalarta da asalin 'yan ƙungiya da wayanda suke 'yan unguwa da makwabta da wasu ma baƙi daban. To alhamdulillah, ɗan kiran da zan mana irin wannan, watan hidima irin wannan, musamman jawo hankali ga membobi na ƙungiya, abinda ya kamata mu rinka ƙoƙari muna jajircewa akan abin da muka tasa gaba. Aikin ƙungiya tana da wahala, kuma alhamdulillahi, kamar yadda aka ce, ina jagorancin ƙungiyar Ummul Mu'minina, ina jagorancin ƙungiyar matan Kwaru-Kwaru Women, sannan aka duba ɓangaren Nisa'u Sunna gunduman Badarawa Malali, shi ma Allah ya sa ina jagorancin wurin. To amma alhamdulillahi, har kullum idan aka zo yana da kyau mu dinga ƙara makanmu ƙarfin gwiwa a dukkan wannan tafiya na wa'annan ƙungiyoyi ga baki ɗaya. Ni dai a sani na, kafin mu je mu ce wani a waje zo ka sa sile 5 ɗinka, wallahi sai mun yi, mun yi, mun yi bakin ƙoƙarinmu. Alhamdulillahi, ƙila ma wani zai ga me muke yi ne, shi ma ce to ganawa a dukan wayannan ɓangarorin. Domin kada a ce ana ƙungiya, na shigo ƙungiya, sunan cewa ina ƙungiya, gashi kuma ƙungiya inda ake ayyuka masu mahimmanci, har da irin wannan babban aiki na tallafa ma marayu, a ce sai dai ki zo ko ka zo ka tafi a zauna da kai, ka cika rigarka da iska ko ki cika hijabinki da iska ki yi gaba. Wallahi idan muka sa irin wannan aikin a gabanmu, idan muka sa irin wannan aiki a gabanmu, wallahi al'amuranmu ma na rayuwa, in dai za mu yi don Allah, wallahi sai mun ga sun canza. Kuma inda nake tabbatarwa, ina samun wa'annan labarai ga wa'anda nake tafiya ƙungiyoyin nan da su, saboda babu yadda za a yi ka ɗauki wani abu daga cikin abin da Allah ya baka fi sabilillah ka bayar, Allah bai ninninka maka ba. Bacin ya ninninka maka lada, wallahi a duniyan ma sai ka ga sakamakon. Wasu daga ciki suna bani labari, har in suna so su yi wani abu wanda suke ganin ba su da ƙarfin da za su yi shi, to sukan ɗauki ɗan wanda suke da shi ne su yi sadaka. Kuma suna sadakan nan cikin iko Allah sai sun yi wancan. To wayan mu bai fishe mu mata. In kina da ₦100, ki yi ƙoƙari ki ciro ₦20 ki kawo ma ƙungiya Alma'awa. ₦20 ɗin nan, ₦10, ₦50, ₦100, 200, wallahi da shi za a tara. Wata rana sai kun ga masallacin nan ya cika da kaya na ban mamaki. Gashi nan yanzu haɗawa ake ta ƙoƙarin yi, haɗawa, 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 haɗawa. Amma na san wannan abin da ke gabana a marayun da aka ambatan mun, wallahi ba zai kai musu ba, sai dai a ba wanda ya samu. To mu jajirce, daga bayan sallah aka kaddamar da asusun marayu, a yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari, ko kina zuwa ana halartar ƙungiya da ke ko ba kya zuwa, ki rinka kawo naki sadaka. Da haka ake haɗawa ake yin abin arziki.
Ina fatan saboda ƙarancin lokaci zan tsaya a nan, amma ɗan tsokacin da zan yi kenan akan mata, a yi ƙoƙari a rinƙa fito da abin da Allah ya ba da, ko mun ƙanƙantar shi. Tun kana ba da kaɗan, wallahi a cikin ƙungiyarmu akwai wadda na sani sanda ta fara badawa, idan an ce an kakkawo, an kakkawo, kila an kawo an sa 500 500 ne kowa zai bayar a shekaru masu yawa. To ita sai ta yi kundin ta ce, to ni na ba da 5,000. Wani shekaran kila ya kai 10,000, wani shekaran kila ya kai 20,000. Wallahi an kai yanzu dubu ɗaruruwa take badawa. Kuma a haka ɗin ne. To saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya sa mana albarka, Allah kuma ya ba mu ikon jajircewa, ya kuma ba mu ikon yi domin shi. Kuma Allah muke roƙo ya ji ƙan iyayen wa'annan marayu, kuma muna fatan Allah ya shiryar mana da su, Ubangiji Allah ya sa musu albarka. Kuma shugabannin wannan ƙungiya gaba ɗaya maza da mata, muna muku addu'a Ubangiji Allah ya muku jagora. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa yanda aka fara lafiya kuma a gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, Allah shi ne abin godiya a koda yaushe, a kowane lokaci, musamman da ya nuna mana wannan lokaci na karo biyar na rabon kayan wannan ƙungiya ta Alma'awa Youth and Women Organization. Saɓanin wannan sunan ta saman, Alma'awa Youth Organization. Mecece Alma'awa? Kamar yadda aka tuntuɓe ni dan na yi bayani, to gaskiya ne. Idan aka ce Alma'awa, kai tsaye abin da ya fi zuwa ga zuciyan kowane wanda ya san Alma'awa shine waye maraya. Maraya. Kuma aikin Alma'awa ya taƙaita ne akan maraya? A'a. Sai dai domin idan aka zo kan gaban taimakawa maraya, 100% ake yi. Ana yin sa ne kan jiki kan ƙarfe. Shin kana da tabbacin cewa babanka zai tsaya da kai har ƙarshen rayuwarka ne? Su waɗannan marayun sun yi signing ne da Ubangiji cewa za su kasance marayu? To yau ga ɗan maƙwabcinka ya kasance babansa ya rasu, me za ka yi a kai? To Alma'awa tana nan a wannan gefen. A ko'ina aka ambaci Alma'awa, aka ambaci maraya, to a tare suke. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan Alma'awa. Ba na Alma'awa ta tsaya ba. Alma'awa tana gudanar da ayyukan da ya shafi da'awa. In aka ce da'awa shine a expanding, a elaborating ɗin addini daga wannan gaban ya kai wannan gabar, cikin wannan saƙon, cikin wannan lungun. Sai ku je ƙauye, ku tarar da ga masallaci ginanne, amma babu kula, ba shara. Ba zan manta ba, wata rana mun je wani unguwa can cikin wani gefen yan ɗan bushe na, ana ce mai unguwar Mai Gero. Wala masallacin ya yi biyun wannan masallacin. Mun je garin ranar Asabar, kuma a nan suke yin Juma'a. Kenan sun yi Juma'a jiya, muka je yau. Amma wallahi ƙura da ke masallacin abin ka rantse an daɗe ba a yi sallah masallacin ba. Da muka shiga sto ɗin cikin masallacin don mu fito da abin da ke ciki mai shara, sai muka tarar da manya-manyan takardu da ƙur'anai gara sun shiga ciki, sun yi yawo, sun lalata shi. Ga kuma gidan, ga masallacin, ga gidan mai unguwan garin. Sai da Alma'awa ta je gurin, Sannan aka tsaftace masallacin, aka kunna sifika, aka fara kira. Sannan dattawa da matasa suka shigo wannan guri, suka fara gane cewa ashe suna da wani muhallin da suka wulaƙantar wanda Allah kan iya hukunta su ƙarƙashin haka. Wannan kenan. Baya ga nan, Alma'awa na haɗa muhadarori da yawa masallatai na kusa da ita da na nesa da ita. Idan za a kalla gefen hannun dama na, ga wasu can da shuɗayen hijabai, waɗannan ƙungiyar Da'awatul Haq kenan da ke Abafa, kuma waɗanda muna yin collaboration da su wurin aikin da'awa. Tun daga sunan su za ku ji Da'awatul Haq. To sukan ja mu mu je duk inda za mu je na da'awa, musamman aikin da zai zo na gaba na cikin wannan shekarar na gaba. Daga yau aikin wannan ƙungiya na wannan shekarar ya tsaya, daga wata na gaba kuma za a ɗora da me za a ɗora da da'awa tare da ƙungiyar Da'awatul Haq. Saboda me? Idan ba a fita kana zama wuri ne, ba ka gane ma shin kai ya kake ko kuma ya waɗansu suke. Wallahi ana da buƙatar addinin nan a guraren da duk ba a tunani. Ba iya nan ba, Alma'awa na gyare-gyare da share-share da kintse-kintse na masallatai. Mu kalla cikin masallacin nan namu. Alhamdulillah, Allah ya haɗa mu da jajirtaccen limami matashi mai jini a jika, wato Malam Sufyan Ibrahim. Ubangiji Allah ya saka mai da gidan aljanna. Ya zo ya sa hannu ka'in da na'in gurin kintsa wannan masallaci har ya kai hasken da kuke gani kamar haka. Bayan nan, kafin shi, Alma'awa ita ta saka makulli ta kunna motar da gyaran wannan masallacin, musamman ga gyaran bayi, ga filo ɗin da aka yi na can, ga bakin rijiya, ga ajujuwa na cikin makaranta. Duka Alma'awa ta fara yin waɗannan ayyukan. Daidai kafin na hau nan, malama uwa jagora kuma mai nuna mana hanya idan mun yi kuskure da dawo da mu daidai, ta yi wani magana a nan. Ta ce idan ka samu ₦20 ka kai ma Alma'awa. To wallahi malama, da ₦20 20 muka fara. A koda yaushe idan muka zo zama mitin, wallahi kuɗin zama mitin ɗinmu nawa ne, ‘yan Alma'awa? ‘Yan Alma'awa, nawa ne? Wallahi ₦20 ne. Haka ake zama da ₦20 20 ɗin nan aka tara kuɗi, aka siya buhun siminti ɗaya, aka yi bulo guda 70, da shi aka fara aikin gyaran masallaci da ₦20 ɗin da ta faɗa. To amma a yau gaba gare mu ku kalli aikin Allah, domin Allah shi yana kallon niyyar ka ne sai ya taimake ka. Ubangiji Allah ya ma Alma'awa albarka. Ba zan cika ba saboda akwai abubuwa da yawa. Wannan takaitaccen bayani kenan na Alma'awa, wanda insha Allah ga mai buƙatan ƙarin bayani zai iya tuntubar mu a kafanmu ta sada zumunta, wato Alma'awa Youth and Women Organization.com, ko kuma ya je Facebook zai ga page ɗinmu. Hatta wannan ɗaukar ma tana nan ana ɗaukar ta a can, zai ga bayanan komai, ko kuma ya zo Sunna Road nan masallacin. Duk wanda ya tuntuɓa Alma'awa za a kai shi. Malama da suka zo baƙinmu, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa mu wannan taro albarka. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka Alma'awa Youth and Women Organization. Na gode.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana fatan alkhairi. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da masallacin Alaramma. Muna amfani da wannan dama, Allah muke roƙo da ya ji kan Alaramma, Allah kuma ya gafarta masa.
Allah ya gafarta kurakuransa, ayyukansa na alkhairi, Allah ya kai lada gare shi. To, lokaci ya riga da ya ja gaskiya, saboda yanzu ma haka muna da wani meeting ƙarfe 12. To, kasantuwar na zo na samu akwai ɗan uwa Malam Ismail Kumbul yana ta jawabi kuma ya jawo hankali game da abin da ya shafi tallafa ma 'yan uwa marayu waɗanda iyayensu suka rasu. Bayan haka akwai yayanmu malama, ita ma ta zo ta yi bayani. Da farko dai ina ba wannan ƙungiya haƙuri, saboda satin da ya gabata an gayyace ni akan cewa zan ɗan gabatar da nasiha a wannan majalisi. To, kusa an ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To, an dai gama shiri, an yi komai, Allah cikin ikonsa sai aka sanya mana cewa muna da, ina bi akwai verification na ma'aikata da aka yi na jihar Kaduna. To, ba mu samu mun gama ranar Juma'a ba, har Asabar kusan mun yana a wurin, wanda cikin iko Allah ne an samu an kammala. Ina amfani da wannan dama a yi haƙuri, ban samu na zo wannan karatun ba saboda wannan matsala da ta shigo. Da fatan Allah ya jagora a cikin dukkan wannan ayyuka da ake yi. Yan uwa, kamar yadda aka sani, tallafa ma marayu abu ne da wanda ladansa baya ƙididdiguwa. Idan kana so ka yanka tikiti maƙwabtaka da manzan Allah, to samu wani maraya ka riƙe. Duk wanda yake so ya yi maƙwabtaka da annaba aljanna, to ɗauko wani maraya ko da mutum ɗaya ne, ya zamanto ka dinga ɗaukan ɗawainiyarsa. Wallahi yan uwa, da muna yin haka, da kusan dukkan marayun da muke da shi da an rage abubuwa sosai. Manzan Allah yake cewa ana wa kafilul yatim ka hataini fil janna. Manzan Allah yake cewa da ni da mai ɗaukan nauyin maraya ko da marikin maraya, manzan Allah ya ce kamar haka ne a aljanna. Sai Imam Malik ya yi nuni da sababa wal wusta, sai ya ce ka hataini. Kaga bambancin waɗannan yatsun guda biyu ai ba wani bambanci ba ne. To dukkan wanda yake ɗaukan nauyin maraya, to kamar haka yake da shi da annaba a aljanna. Kaga kenan ka makwabci annaba a aljanna. Don haka yan uwa, mu yi haƙuri, mu yi ƙoƙari mu ƙara jajircewa wurin tallafa ma waɗannan bayan Allah. Ƙungiyoyi da dama ana ta taimakon marayu, amma galibi idan ba a manta ba, kowace shekarar da na zo nan na ce me yasa kullum sai a azumi ne ake duban marayu, sauran watannin fa wa zai ci gaba da ɗaukan ɗawainiyarsu da tallafa musu? Yanzu a ce ina da yara biyar, in samu yaro guda ɗaya in ce to ni ma na ɗauki ɗaurin maraya ɗaya in sa shi cikin yarana, biya masa kuɗin makaranta, in zan yi ɗinki ma yarana in musu, duk waɗannan abubuwan da su rabu. Amma idan kuka duba yadda marayu suke shan wahala yanzu, suna bin kwararo-kwararo, suna yin menene, suna neman menene, abun gwangwan ne ko me ake cewa caɓi ko? Idan ka duba wallahi galibi za ka ga marayu ne. Wallahi barin waɗannan bayin Allah a cikinmu suna gararan ba, wallahi ba ƙaramin musiba ba ce, damuwa ce sosai. Za ka ga maraya ya tashi, ko yaro ya zama ɗan kwacen waya ko wani abu da sauransu. Wallahi duk rashin kulan iyayensa ne ko wani abu da wani abu. Babu wanda zai kwaba masa. Mu kuma yan unguwa ba ruwanmu, tunda ba namu ba ne. Ka sani cewa idan ka bar shi ya ci gaba da wannan, kai ma wata rana zai taɓa naka. Amma duk mun kasa waɗannan abubuwa. Ina ƙara ba da shawara, ƙungiyoyi, malama, kuna taka rawa sosan gaske a cikin wannan unguwa namu Kwaru. Don Allah a ƙara ƙaimi sosai gurin ƙoƙarin zaƙulo waɗannan yaran. Ana yi, amma a ƙara. Don Allah a dinga duban karatuttukansu. Duk da na san malama kina da marayu da yawa a makarantanki, Allah saka miki da alkhairi.
Ana ɗaukan ɗawainiyansa, hadda ne, islamiyya, boko ne da sauransu. A ƙara dagewa don Allah. Waɗannan bayin Allah ba sai a azumi da mu dinga jin kansu ba, ko da wajen azumi a dinga jin kansu. In ka duba rayuwarsu a wajen azumi akwai damuwa. Yanzu shikenan, daga ranar an watse, an yi sallah, an sun samu abin da suka samu suka wannan, shikenan sai wata azumin kuma. Wanda wannan hakan akwai damuwa gaskiya. Da fata Allah ya taimaka, Allah ya mana jagora. Kasantuwar lokaci ya yi gaskiya, hankalina kuma yana ɗan can, muna da wani ɗan zama da za mu yi. Da fatan ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin wannan ƙoƙari da waɗannan bayin Allah suke. Lalle ƙungiya Alma'awa muna tare da ku kowane lokaci, muna ganin update kan dukkan abubuwan da suke gudana, karantar da yara, dukkan abubuwan da ake, muna tare da ku. In ban manta ba, 'yan watanni da suka wuce an gayyace ni, na zo nan mun gabatar da ainihin wani quiz da aka yi tsakanin yara da kuma program zai na Ƙur'ani da sauransu, duka wanda sababi an yi shi don marayu. Da fata Allah ya muku jagora. Waɗanda suke jagoranta wannan ƙungiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku yi maƙwabtaka da Annabi a gidan aljanna. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan bayi naka, jajircewa da suka yi domin su sanya farin ciki ma waɗannan marayu waɗanda iyayensu suka rasu, ya Allah, muna roƙonka su ma ka sanya su farin ciki a gobe kiyama. Allah ka musu jagora, dukkan abin da suka sa a gaba Allah ka sanya albarka a ciki. Ya Allah, muna roƙonka ka musu jagora a cikin dukkan al'amuransu. Su ma idan ba su nan, Allah ka duba nasu 'ya'yan. Ya Allah, muna roƙonka. Da haka akwai sirri guda ɗaya kuma, shine dukkan wanda ya kula da maraya, to ko kai ma bayan baka, Allah ba zai taɓa barin naka ba. Allah yana cewa: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Sai Allah ya ce: falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Da haka idan ka kula da maraya, ka jiba maraya, to kai ma idan baka, wallahi Allah sai ya kawo wanda ya ɗauki ɗawainiyar naka. Da fata Allah ya ba mu ikon taimaka ma waɗannan bayan Allah. Su kuma wannan ƙungiya, Allah ya ɗaukaka ta, Allah kuma ya ƙara ma shugabanni ƙwarin gwiwa. Ɗan uwa Malam Sufyan, kai ma ina maka addu'a, Allah ya taimaka. Wannan ƙoƙari da kake a wannan yanki, musamman wannan masallaci, Allah ya maka jagora, Allah ya ma rayuwa albarka, Allah ya sa kuma a gama da duniya lafiya. A haka zan takaita saboda lokaci, na ga azahar ya kusa. Da haka nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na halarci nan wuri ne da a irin wannan lokaci a makare don na zo na ga aikin alkhairin da ake yi, ban ma zo don na ce komai ba gaskiya. Wanda abin da na gani gwanin ban sha'awa. Jiya da na halarci taro na raba kaya wa marayu ƙarƙashin Kwaro Women da Multipurpose Society da kuma haɗin gwiwar Ummul Mu'minina Foundation, sai na zaci duka marayun Kwaro duk a can suka ƙare. Na sha an gama an sallame su jiya. Amma da na zo kuma nan na ga tarin jama'a, na ce to ban sani ba dai. Waɗanda aka sallama jiya ne su suka ƙara saɗaɗowa suka zo nan? Ko ko dai wasu ne daban? To ala ayyati hal, wannan ƙoƙari ne wanda yake mai kyau. Kuma na tadda malam yana nasiha akan mahimmancin ciyar da maraya.
Wanda kusan koyaushe in an yi irin wannan taro abin da ake faɗi kenan. Wanda ba marayun kaɗai ya kamata ya taƙaitu a kansu ba, taimako gaba ɗaya abu ne wanda yake mai kyau. Domin shi taimako, Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wani abu ne ya fi falala. Annabi ya ce farin ciki da zaka shigar da shi cikin zuciyar ɗan uwanka musulmi. Wannan sai ya zama bai taƙaitu ga mutumin da ya rasa iyaye ba kaɗai, kowa ana iya taimaka mishi. To a nan ina so na ɗan yi magana da waɗanda ke mahalarta ne, domin abin da muka lura shi ne mafi yawanci wannan aikin an bar shi ne ma waɗanda suka ce za su yi. Saboda haka sai ya zama sauran al'umma sun naɗa hannu, ‘yan a ɗauki list ne su zo su anshi saƙo. Wanda ya kamata a ce mutum ya zama mai amfani cikin al'ummarsa. Yau kamar yadda nake faɗi, ke a matsayinki ta wacce Allah ya ƙaddari ta rayu a cikin wannan yanki, shin wani irin gudunmuwa kike ba ma wannan yankin? Shi ne abin da ya kamata ki tambayi kanki. Ya za a yi ke ma al'umman da kike rayuwa cikinsu su amfana da cewa kina raye, ta yadda yau idan ba kya nan za a gane ba kya nan. Ga su malama, ga su su shugabanni da jagorori na Alma'awa, babu dare babu rana suna ƙoƙari wurin su tallafa wa mutane, wanda al'umman da suke rayuwa cikinsu suna ganin amfaninsu. Wanda ɗan adam wanda ke rayuwa a yau, gobe za ka neme ka rasa. Gobe idan ba sa nan, al'umman za su san cewa ba sa nan. To don Allah, ke me kike yi don ki ba ma al'ummar da kike rayuwa gudunmawa, ko kuwa ke kuwa aluja ce? Ke sai dai tsuntsu ya faɗo daga ƙasa ki amsa. To don Allah mu canja tunani, ‘yan uwa. Ke ma ki ga me za ki ba ma gudunmuwan, me za ki ba da gudunmuwa a nan yankin da kike rayuwa. Kowa yana da irin baiwar da Allah ta'ala ya masa. Idan kowa ya ciro baiwar da Allah ta'ala ya yi mishi ya amfani al'umma da shi, to za mu samu sauƙi daga cikin matsalolin da muke fuskanta a yanzu. Mafi ƙarancin gudunmuwar da za ki bayar, ko da ki tarbiyyantar da 'ya'yanki, mafi ƙarancin gudunmuwar da za ki bayar, ki tarbiyyantar da kanki ke ma. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullahi dan Mas'ud, wani aiki ne ya fi? Annabi ya ce sadakan da mutum zai bayar. Ya ce to in ban da shi fa? Annabi ya ce mai kaza. In ban da shi fa? Annabi ya dinga lissafowa, daga ƙarshe ya ce idan ban yi haka ba fa? Annabi ya ce sharrin ka ma kawai ka riƙe shi, kar ka cutar da al'ummar da kake rayuwa da su. Idan ka yi haka ma ka yi sadaka. Saboda haka janyo hankali ga mu mahalarta, mu ma mu duba mu gani me za mu yi ma al'ummar mu. Idan na yi sallah, na ma kaina ne. Idan na yi azumi, na yi ma kaina ne. Duka amfanin ni kaɗai zai taƙaitu gare ni. Amma wani ibada, wani aikin alkhairi ne na yi wanda ya ƙetare ni har yake taɓa wani ɗan uwana? Shine abin da za a kalla. Amma idan mutum baya haka, to gaskiya akwai haɗari. Wannan taro mai albarka, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mishi albarka. Waɗanda suke wannan ɗawainiya, Allah ta'ala kada ya gajiyar da su, ya ba su ikon jajircewa, ya ba su ikon dorewa da wannan aiki wanda yake da wahala. Jiya na ga yadda ake ta fama har da masu aron 'ya'ya. Da wannan tantancewan kaɗai, ai in ka kalle shi, shi kaɗai wani abu ne. Abin ya bani mamaki, wai waɗanda suka yi ƙoƙari su taimaka ma marayu, wasu kuma su ƙoƙarin su damfare su. To abin sai ya ɗaure min kai. To kaga wannan ya nuna wani aiki ne wanda yake sosai. Ina kallon yadda ake ta fama da tantance wannan, na gane lallai wannan sun sha wahala. Allah ya rubuta wannan a cikin mizanin ayyukan ku na alkhairi. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka ku duniya da lahira. Allah ta'ala ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku basira, ya ba ku ikon ci gaba da abubuwan da kuke na alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amfani da abin da malam ya jawo hankalinmu zuwa gare shi. A ajandar mu ta gaba, za mu tafi zuwa ga rabon kaya.
Afuwan, akwai bayani na buƙatoci na ƙungiya wanda su ƙungiyar sun ce a ba su minti 2 za su yi bayani a taƙaice, sai mu tafi zuwa ga rabon kaya wanda ya tara abin da ya tara mu. So Malam Nafi, bismillah.
والصلاة الله على نبي الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya da fuskoki masu albarka a cikin wannan farfajiyar masallaci mai albarka. Haka zalika muna miƙa godiya ga manyan baƙi, shugabannin ƙungiyoyi, manyan malumanmu, al'ummar musulmai da suka halarci wannan taro mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da fatan Allah ya mana wakilci, ya mana jagora zuwa gidan aljanna firdausi. Da farko, kamar yadda aka sani, ni ne Muhammad Nafi Ahmad, secretary na wannan ƙungiya mai albarka. Insha Allah akwai ɗan jan hankali a taƙaice, in brief, insha Allah, sakamakon ƙarancin lokaci. Da farko akwai gudunmawa da wannan ƙungiya ta samu daga Kwaru Women, ƙungiya ce ta su Malama Zainab Sango, ƙungiyar Kwaru Women tare da Ummul Mu'minin Foundation da Nisa'u Sunna haɗin gwiwa sun aiko wannan ƙungiya mai albarka da gudunmawar ₦10,000. Muna fatan Allah ya sa musu a gidan aljanna. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka zalika har wa yau uwa a cikin Ummul Mu'minin Foundation, Malama Zainab Sambo, ita ma ta ba da gudunmuwar ₦5,000. Allah ya saka mata da gidan aljanna. Alaramma majabakin Malam Nuruddin Muhammad Al-Mujahid, wanda aka sani da Malam Suleiman Musa, shi ma ya sa ma wannan ƙungiya ₦5,000. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Akwai bayan Allah daban-daban da suka ba da gudunmawa, su ma Allah ya saka musu da gidan aljanna. Abu na gaba, akwai ɗan jawabi da aka ce yi a taƙaice sakamakon abubuwan da ƙungiya ke buƙata. Ƙungiyar Alma'awa, idan kun duba banner take bayana, ƙungiya ce wacce banner ta ake amfani da Alma'awa Youth Organization. Wannan suna ce ta da kafin mu samu haɗaka da iyaye mata da ke cikin wannan ƙungiya. Wanda za ku kalli nan gefe za ku ga kowa da fararen hijabi da alamun ƙungiya. Wayannan su ne al'ummar da ke cikin wannan ƙungiya mai albarka. To ƙungiya tana da buƙatar kayayyakin aiki. Dalilin wannan jan hankali shine idan akwai wanda yake da hanya ko yake da dama, duba da cewa mu masu ƙananan shekaru ne, masu ƙananan ƙarfi, wala Allah kila ba mu da ƙarfin da za mu iya yi wa'innan aikin gaba ɗaya. To ga wani aikin alkhairi da za mu tallata, duk wanda yake da hanya yake da dama zai yi sanya nashi gudunmuwa. Ƙungiya tana buƙatar kayan aiki kamar haka: da farko akwai banner, abu na biyu akwai tripod, irin wannan sandan da ake sawa. Wannan program ɗinmu na Ramadan ɗin nan, da za a nuna muku tripod ɗin da ake amfani da shi za ku sha mamaki. Wannan bawan Allah tun da aka zo ga tripod ɗin a hannun shi. Kai hasali ma har akan bututun kashi ake sawa. Malamai huɗu suka yi comment akan bututun kashin nan, huɗu akan comment suka yi comment akan wannan bututun. Ƙungiya tana buƙatar speaker, microphone, da wannan hasken, da kyamara, da wa'innan tebur ɗin da kujeru. Kaɗan daga ciki kenan. Duk wanda yake da dama yake da hanya, insha Allah ƙofa a buɗe take. Insha Allah muna godiya. Sa'annan ƙarƙashin jagorancin ciyaman akwai wasu da ya ɗauki nauyi daga cikin mata, an ɗauki nauyin kitso da lallin su wanda za a kira su a waya insha Allah. Haka zalika ƙarƙashin welfare committee sun ɗauki nauyin wanke kai da kitso na wasu daga cikin mata, insha Allah su ma za a kira su a waya. Ƙarƙashin kujera ta ta secretary na ɗauki nauyin marayu guda 20 maza wa'inda za a yi musu aski, mata na ɗauki nauyin guda biyar wanda za a yi musu kitso insha Allah. Ƙarƙashin kujerata akwai Muhammad Umar Gumo, shi ma ɗauki nauyin mata guda biyar wa'inda za a yi musu lalle da kitso. Muna fatan gaba ɗayan mu Allah ya mana tarayya, Allah ya sa mu tarayya a cikin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takaitaccen jawabi kenan na bukatoci da kuma abin da ya shigo asusun ƙungiyar Alma'awa. To Allah ya saka da alkhairi, Malam Lafiya. To ajandar mu na gaba, kasancewa lokaci ya ja, za mu tafi kai tsaye zuwa ga abin da ya tara mu, rabon kayan marayu, kamar yadda muke gani gashi nan akan tebur ƙungiyar Alma'awa ta shirya.
Sai dai ƙungiyar ta ce a sanar da marayu maza za su zauna nan, sai mata kuma suna wancan alkol ɗin na nahiyar yamma. To Allah ya saka da alkhairi. To za mu fara kira ɗaya bayan ɗaya abin da ya samu. Sannan abu na gaba, da Allah, ko da baka samu ba, bai zama dole ƙungiyar Alma'awa ba zai zama ta ba kowane maraya ba. Dole a yi haƙuri saboda abin akwai tantancewa kuma akwai yawa. Kun san Bahaushe ya ce idan kuɗi ya yi yawa baya jima. To a yi haƙuri, an gane ko? Wannan shi ne bayani a taƙaice, saboda in an gama wani lokaci wasu suka kawo su ta kuka. Wancan shekarar mun fuskanci wannan matsala. To Allah ya sa mu dace. Muna fata nan gaba ƙara faɗaɗa abu da haka. Na'am.
Haka sun ga zuwa kusa na kira su sun maka bayani suka fuskanci haka saboda ke mana su tsaya a can.
Ahmad Isa, da Allah marayu ya kasance sun shirya daga hannun Malam Umar Kumo. Na sai Maimuna Umar, Maimuna Umar, Maimuna Umar. Idan ba ta nan, wakili ko wakiliya. Maimuna Umar, wakili ko wakiliya. Na ga ta nan tana zuwa, za ta karɓi kaya a hannun Malam Umar Kumo. Sai Fatima Idris, Fatima Idris, Fatima Idris, Fatima Idris, wakili ko wakiliya, Fatima Idris. Na'am. Allah ya saka da alkhairi ƙungiyar Alma'awa. Sai Umar ɗan Kaka. Umar ɗan Kaka ya gabato ya karɓi kaya, in ji ƙungiyar Alma. Za mu nemi Malama Amina. Marainiya na farko, Safina Isa. Safina Isa. Na'am, Safina Isa. Allah ya saka wa wannan ƙungiya da alkhairi. Allah ya sanya a fi haka. Na'am, sai Hawwa'u M Tukur. Hawwa'u M Tukur. Hawwa'u M Tukur. A gaggauto da Allah. Na'am, Hawwa'u M Tukur tana karɓan kaya hannun Malama. Sai marainiya na gaba, Sadiya M Rabi'u. Sadiya M Rabi'u. Sadiya M Rabi'u ta gabato ta karɓi kaya a hannun Malama Amina, in ji Youth and Women Organization. Sannan marainiya ta gaba, Halima Sa'id. Halima Sa'id ita ma ta gaggauto ta karɓi kaya a hannun Malama Amina. Na'am. Malama Amina, muna godiya. Sannan za mu buƙaci Malam Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Babban Ladan, ya gabato da Aisha Usman.
Women Organization.
Alkhairi. Sai Abdullahi Umar ya karɓi kaya a hannun Malam Sani, in ji ƙungiyar Alma'awa. Sai maraya na gaba, Aliyu Isa. Aliyu Isa. Aliyu Isa. Aliyu Isa ya zo ya karɓi kaya daga ƙungiyar Alma'awa. Aliyu Isa.
Youth and Women Organization.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Sani, muna godiya. Yawa. Sai za mu buƙaci Malama Fatima Binta Yusuf ya gabato. Aliyu Abdulmalik. Aliyu Abdulmalik.
Youth and Women Organization.
Sai Aliyu Ibrahim. Aliyu Ibrahim. Aliyu Ibrahim.
Bismillah.
Aliyu Abdulmalik an karɓa ma. Yanzu Aliyu Ibrahim ne. Aliyu Ibrahim. Na'am, sai marainiya ta gaba, Aisha Adam. Aisha Adam. Na'am.
Youth and Women
Sai Jamilu Aliyu, Jamilu Aliyu, Aisha Adam. A samu
Women Organization.
Wakiliya ta zo ta karɓar mata. Aisha Adam.
And Women Organization.
Kai ne naka? Jamilu. To, gashi har an wuce Aisha. To, mu ajiye shi.
Organization Al-Ma'awa.
Abdulmalik, Abdullahi Abdulmalik, Abdulmalik, Aisha Adam.
Al-Ma'awa. Youth and Women Organization. Al-Ma'awa. Youth and Women Organization. Al-Ma'awa. Youth and Women Organization. Al-Ma'awa.
Bilkisu Bello. Ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Youth and Women Organization.
Sai za mu buƙaci sannan yanki Malam Hannafi Husaini da ya gabato ya ba da kaya wa marayu daga ƙungiyar Alma'awa. Na Malam Hannafi ya gabato. Maraya na farko Kabiru Idris, Kabiru Idris, Kabiru Idris. To, yana zuwa. Khadija Dawud. Na'am, Khadija Dauda. Khadija Dauda, wakili ko wakiliya? Dauda. Aha, Khadija Dauda. Ya za ba? Me suna?
Youth and Women Organization.
Khadija Dauda. Sai Yahaya Aliyu, Yahaya Aliyu, Yahaya Aliyu, Yahaya Aliyu. Zari. Sai na gaba Hussein Musa, Musa, Hussein Musa.
Youth and Women Organization.
Eh, Hussein Musa yana karɓan kaya daga ƙungiyar Alma'awa.
Assalamu alaikum ya ƴan uwana musulmi maza da mata.
Sai Hussein Musa. Hussein Musa. Na'am, Hassan Musa za su karɓi kaya daga ƙungiyar Alma'awa.
Youth and Al-Ma'awa. Youth and Women Organization. Al-Ma'awa.
Muhammad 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 Muhammad.
Al-Ma'awa.
Muhammad Muhammad.
Youth and Women Organization.
Muhammadu Muhammadu Muhammad Aliyu Bello Yahaya.
Youth and Women Organization. Al-Ma'awa.
Kai ne?
And Women
Aliyu Bello Yahaya. Yusuf Abdullahi, Yusuf Abdullahi, Yusuf Abdullahi.
Women Organization. Al-Ma'awa.
Sai Haruna Shu'aibu, Haruna Shu'aibu, Haruna, Haruna Shu'aibu.
Youth Al-Ma'awa.
To, muna godiya mana ta lafiya. Na'am, za mu buƙaci, na'am, Malama Aisha, na'am, bismillah, ta ba da kayan marayu daga ƙungiyar Alma'awa. Malama Aisha tana fitowa. Ahmad Bashir Abdulmalik.
Al-Ma'awa.
Ok, gashi nan ma. Umar Hashim Adam, Umar Hashim Adam, Zubairu Sulaiman, Zubairu Sulaiman, Umar Hashim Adam, Zubairu, Zubairu Sulaiman, Yusuf Usman, Yusuf Usman, Yusuf Usman, Yusuf Usman.
And Women Organization. Al-Ma'awa.
Usman, Yusuf Usman.
Youth and Women Organization.
Abdulmumin Abubakar, Abdulmumin Abubakar, Abdulmumin Abubakar, Adam Muhammad.
Al-Ma'awa.
Adam Muhammad.
Youth and Women Organization Al-Ma'awa.
Adam Muhammad.
Youth and Women Organization Al-Ma'awa.
Waye wani? Babban ne kai. Kai,
Youth and Women, Youth and Women Organization.
Wannan ne ba na ne. Ba na ko? To. Sunan mutanen Maiduguri.
Youth and Women Organization.
Yusuf Adam, Yusuf Adam, Abubakar Hashim Adam, Abubakar Hashim Adam, Abubakar Hashim Adam, Muhammad T.
Youth and Women.
Muhammad Tijjani Musa, Muhammad Tijjani Musa, Muhammad Tijjani Musa, Muhammad Tijjani Musa.
Al-Ma'awa.
Idris Rabiu, Idris Rabiu, Idris Rabiu, Sulaiman Adam,
Women Organization.
Sulaiman Adam.
Youth and
Sulaiman Adam, Hamid Abdullahi,
Al-Ma'awa.
Tahir Muhammad, Tahir Muhammad.
Al-Ma'awa.
Tahir Muhammad.
Al-Ma'awa. Youth and Women Organization. Al-Ma'awa.
Tahir Muhammad.
Women Organization.
Ah, Suleiman Adam, wai Suleiman Adam. To, gashi. Kanin ka ne?
Youth and Women Organization.
Tahir Muhammad. Musa Hamza. Musa Hamza.
Youth and Women Organization.
Usman Ibrahim. Usman Ibrahim. Usman Ibrahim. Usman Ibrahim. Musa Hamza.
Al-Ma'awa.
Musa Hamza ba.
Al-Ma'awa.
Musa Hamza.
Al-Ma'awa.
Musa Hamza.
Youth and Women Organization.
Musa Abubakar. Musa Abubakar.
Youth and Women Organization. Al-Ma'awa.
Na'am.
Youth and Women.
Na'am, za mu buƙaci Malam Abubakar Yusuf ya gabato domin ya ba da kayan marayu daga ƙungiyar Almawa.
Al-Ma'awa.
Musa Abubakar ko?
Al-Ma'awa. Youth and Women Organization.
Yusuf Suleiman ya
Youth and Women Organization.
Na'am, Hanif Abdullahi. Hanif Abdullahi.
Youth and Organization.
Aliyu Yahaya.
Al-Ma'awa.
Aliyu Yahaya. Aliyu Yahaya. Umar Ahmad Bana. Umar Ahmad Bana. Umar Ahmad Bana.
Youth and Women Organization. Al-Ma'awa. Al-Ma'awa.
Me sunanka?
Youth
Umar Ahmad Bana, Bana ko? Ahmad Adam. Yaya Aliyu. Yahaya Aliyu.
Women Organization.
Yaya Aliyu.
Al-Ma'awa.
Yaya Aliyu. Na ji sai maza ke kira.
Al-Ma'awa.
Ce ba mata ne. Mazan kai. Abdullahi Usman. Abdullahi Usman. Adam Adam.
Youth and Women.
Adam. Abdullahi Usman. Kai, Adam Adam. Shi eh an ba shi. A wannan to ai shi yaro ne, zai ta tahowa ne.
Yayan shi ne wani.
Na'am, malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, za mu buƙaci malaminmu Malam Muhammad Fatima Abbas. Fatima Abbas. Sai Amina Hafsat Abdullahi ta biyo bayanta. Hafsat Abdullahi, Hafsat Abdullahi, ita ma ga ta. Hafsat Abdullahi, Hafsat Abdullahi, Hafsat Abdullahi. Aisha Umar, Aisha Umar ta biyo bayanta da sauri. Aisha Umar, Aisha Umar, Aisha Umar, Aisha Umar. Fatima Rabi'u, Fatima Rabi'u, Fatima Rabi'u, Fatima Rabi'u, Fatima Rabi'u. Maryam Isa, Maryam Isa, Maryam Isa, Maryam Isa, Maryam Isa.
Youth and Women Organization. Al-Ma'awa. Youth and Women Organization. Al-Ma'awa. Al-Ma'awa.
Nabila Muhammad, Nabila Muhammad, Nabila Muhammad. Habiba Adamu, Habiba Adamu. Okay. Sai Izzatu Abubakar, Izzatu Abubakar, Izzatu Abubakar, Izzatu Abubakar.
Al-Ma'awa. Al-Ma'awa. Youth and Women.
Na'am, Zainab Bello, Zainab Bello, Zainab Bello. Aisha Ahmad Bana, Aisha Ahmad Bana. Hawwa'u Ibrahim.
Youth and Women Organization.
Hawwa'u Ibrahim, Hawwa'u Ibrahim. Hamza, Hawwa'u Hamza, Hawwa'u Hamza. Nafisa Ibrahim, wakili ko wakiliya Nafisa Ibrahim.
And Women.
Aisha Abdullahi.
Al-Ma'awa. Youth and Women Organization.
Aisha Abdullahi.
Youth and Women Organization.
Ke kuma fa?
Al-Ma'awa. Youth and Women.
Zainab Musa ta fito ta karɓi kaya a hannun baba. Zainab Musa, Zainab Musa. Allah a yi ban kawa. Yawa. Sai Ruqayya Sulaiman, Ruqayya Sulaiman, Sulaiman. Bilkisu Muhammad, Bilkisu Muhammad, Bilkisu Muhammad. Nasir, Fatima Nasir, Fatima Nasir, Fatima Nasir.
Organization.
Islima Abdullahi.
And Women Organization.
Islima Abdullahi, Islima. Wato ƙungiyar Almawa abin da ya gaba gaba yake yi. Wato wannan karan haka ne suka ce ki da shi. Idan aka je in ce da gani zai ce lallai Almawa ta ƙara matsa gaba. A tabbir, a tabbir. Na'am, Maryam Mika'il, Maryam Mika'il, wannan ƙungiya albarka. Wato wannan abin da kuke gani, wani zai ce wannan kaya da ake bayarwa, to wallahi wata wanda ba da kayan da ba zai sa kayan sallah ba. Haka rayuwar take. To Allah ya albarka, Allah ya saka muku da alkhairi.
Organization. Al-Ma'awa and Women Organization.
Zainab Muhammad, Zainab Muhammad. Na'am, Zainab Muhammad. To baba, muna godiya.
Youth and Women Organization.
Al-Ma'awa.
Ya takbir! Yawwa, yanzu
Cewa ba aka yi ina yan Alma'awa. A takbir!
Gaskiya ne, ciyaman.
Ciyaman ya zakulo membobi. Na Ummu Kulsum Ridwan. Ummu Kulsum Ridwan. Ummu Kulsum Ridwan. Na'am, Ummu Kulsum Ridwan ta gabato da karɓi kaya daga ƙungiyar Alma'awa. Yake to ga mahaifiyarta nan, Ummu Kulsum Ridwan.
Organization Al-Ma'awa.
Da alkhairi. Sai Zainab M Rabi'u, Zainab Khadija Mas'ud, sai Fa'ida Abdulmalik, Fa'ida Abdulmalik, Fa'ida Abdulmalik, Zakariya Abdullahi, Zakariya Abdullahi, Fa'ida Abdulmalik, Zakariya Abdullahi. Zakiya, afwan, ayi haƙuri. Fa'iza Abdulmalik, ba Zakariya ba, Zakiya, Zakiya Abdullahi. Yace Zakiya ko ya haƙuri, na canza sunan ko. Rahama Gambo.
Organization Al-Ma'awa.
Rahama Gambo.
Youth and Women Organization.
Rahama Gambo.
Al-Ma'awa. Youth and Women Organization Al-Ma'awa.
Mardiya Muhammad, Mardiya Muhammad, Mardiya Muhammad. To ina ga iyakan kayan kenan. So za mu buƙaci sarkin matasa kasance.
Ya ‘yan uwana musulmi maza da mata, ga wata dama ta same mu, kar ka sake, kar ki sake a bar mu a baya wajen taimakawa.
Mai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana. Na farko sai kamar na saboda kusan zan ce kaman abu ne wanda yake ƙungiya ce wanda yake a cikin anguwan wanda ta kawo alkhairai daban-daban da wanda baya mutu. Sannan abu na gaba, muna ma wato malaman mu godiya, musamman Malam Safiyan da Malam Ismail, wurin jajircewa ta wannan tafiya ta Alma'awa. Allah ya saka musu da alkhairi. Da ita yayanmu Malama Zainab, muna mata godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kawo ci gaba a cikin wannan tafiya. Assalamu alaikum.
Matasa kenan na wannan yanki na ƙarƙashin masarautar Ƙwaru, ƙarƙashin mai unguwa Zangina. Shi ma ya ba da uzuri, duk da ya yi alkawari zai dawo. To haka Allah yake yin al'amarinsa. Wa ma ya sha Allah. To za mu ji jawabi na godiya a sanadi taron nan da muka yi. Malamanmu, iyayenmu, 'yan uwa da abokan arziki da suka halarci wannan taro sun amsa kira. To muna godiya. Za mu ji godiya daga bakin Malam Nafi Alma'awa, saboda kasancewan Malam Nafi jajirtacce ne a wannan ƙungiya. Sunan shi ma ya fara sauyawa. Yanzu in ba ka ce Malam Nafi Alma'awa ba, za a gane ba. To Malam Nafi Alma'awa zai yi wa baki godiya na halartar wannan taro da suka yi. Na'am, Malam Nafi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كل أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama da ikon halartar wannan farfajiyar masallaci mai albarka. Iyaye, ‘yan uwa, malamai, yayyina da ƙannina, Muna yi maku fatan Allah ya saka muku da gidan aljanna sakamakon halartar wannan guri da kuka yi mai albarka. Iyaye da sauran al'umma da suka ba da aron lokaci da dukiya da shawarwari, muna yi muku fatan alkhairi tare da Allah ya haɗa fuskokinmu a cikin gidan aljanna firdausi. Muna fatan ita kuma wannan ƙungiyar Alma'awa Youth and Women Organization, Allah ya haɗa fuskokinmu gaba ɗaya a cikin gidan aljanna firdausi. Ba mu kaɗai ba ne jagororin Alma'awa, kuma da kuke halartar tarurrukan mu ko ku yi amfani da abin da ake karantarwa, kuma Alma'awa ce. Duk wanda ya ansa ya yarda shi ma ɗan Alma'awa ne, ce Allahu akbar, Allahu akbar. Muna fata, muna tawassuli da wannan aiki na alkhairi da muka yi, Allah ya amshi ibadunmu. Matsaltsalin da muke fama da su a wannan ƙasa ta mu, Allah ya mana maganin su. ‘Yan ta'addan da ke ɗaukar makami a kanmu, Allah ya sa makamin ya zama ajalin su. ‘Yan bakin ciki da ‘yan hassara akan Alma'awa, Allah ya mayar musu da aniyan su. Masu son ganin ci gaban Alma'awa, Allah ya sada mu da su, Allah ya sada mu da su da gaggawa. Muna fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Da'awar ta unguwar Rimi, su malama da sarkin Kwaru, sarkin Gwangosa, duka muna ma kowa fatan alkhairi tare da Allah ya mai da kowa gida lafiya. Muna fatan a sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum.
Na'am, cewa masu ma Alma'awa bakin ciki, Allah ya shirye su. Yawa, abu na gaba za mu je ga Malama Rukayya Aliyu. Sun ƙungiyar sun ce akwai buƙatar ɓangaren mata. Malama Rukayya Aliyu, bismillah.
Allah ya ba da lada, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode sosai. Manyanmu da yaranmu gaba ɗaya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, Allah ya ba da lada. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Na'am, wannan jawabin ban gajiya kenan ko godiya daga Malama Rukayya Aliyu. Abin da ya rage sai mu rufe tare da addu'a. Za mu kira ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Gambo, ya zo ya rufe mana. Malam Gambo, mun ganka ka ɓoye. To sai mun samu ai ma Malam Gambo ta fara a sabbe. A tabbe. Malam Gambo zai mana addu'a sai mu rufe wannan taro. Malam Gambo jajirtaccen malami ne, musamman ɓangaren matan aure. Allah ya saka masa da alkhairi ayyukan da yake yi. Malam Gambo, bismillah.
Suka samu wannan kyauta a shekara ta 2023, ƙungiyar Alma'awa ta
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
Alma'awa, Alma'awa, Alma'awa Youth and Women Organization, Alma'awa Youth and Women Organization, Alma'awa Youth and Women Organization, Alma'awa.